بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عشر. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami al-Ulum wal Hikam na Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama. Yau muna darasi na 14, muna 4 ga watan 5 a shekara ta 1442, wanda ya dace da 19 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Za mu dan dawo baya mu fara daga hadisi na 13 inda muka karanta a darasi da ya gabata, shine hadisin Anas dan Malik. Malik an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba, hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so ga dan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ga kansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadis nan Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadha al-hadith kharajahu fi sahihaini. Mala ya ce wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda shi a cikin sahihaini, littattafan su mafiya inganci guda biyu. Wa kharajahu al-Imam Ahmad, haka nan Imam Ahmad ya fidda hadisin. Wa lafzuhu, lafazin Imam Ahmad: la yablughu abdun haqiqatal iman, bawa ba zai kai ga haƙiƙar imani ba, hatta yuhibba lin-nasi, har sai ya so ga mutane, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kansa, min alkhairi, na alheri. Wa hadhihi riwaya, ita wannan riwaya ta biyu ta Imam Ahmad, tubayyinu ma'anar riwaya al-mukharraja fi sahihaini, tana bayanin riwayar da aka fitar a sahihaini. Wa anna al-murada bi nafi al-imani, kuma abin da ake nufi da kore imani, nafi ko nafi bulughi haqiqatihi wa nihayatihi, kore kaiwa ga matuƙa da haƙiƙa ta imani din. Wal maqsudu, abin da ake nufi, anna min jumlati khisalil imani al-wajiba, yana daga cikin jumla na ayyukan imani na wajibi, an yuhibba al-mar'u li akhihi al-mu'min, mutum ya so ga dan uwansa mummuni, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ga kansa, wa yakrahu lahu, ya kyamata a gare shi, ma yakrahu li nafsihi, abin da yake ki wa kansa yake kyamata. Fa iza zala zalika anhu, idan wannan ya gushe daga zuciyar mai imani, faqad naqasa imanu bizalika, to imaninsa ya tauye da haka. Cikar imaninsa shine ya zanto yana ƙauna ga dan uwansa abin da yake ƙauna ga kansa na alkhairi, yana ki ga dan uwansa abin da yake ki ga kansa na sharri. Wa fi Sahih Muslim, ya zo a littafin Sahih Muslim, min hadisi Abdullah bin Amr ibn al-As, daga hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As, an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ahabba an yuzahzaha anin nari, wanda yake so a nesantar da shi daga wuta, wa yadkhul aljannata, ya shiga aljanna, faltudrikhu maniyatuhu, to lalle mutuwarsa ta riske shi, wa huwa yu'minu billahi, alhali yana mai imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa ya'ti ila nasi, ya aiwatar ga mutane, ya aikata wa mutane, allazi yuhibbu an yu'ta ilaihi, irin abin da yake so a aikata masa. Wa fi aidan, kuma dai ya zo a cikin Sahih Muslim, an Abi Zar, daga Abi Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce: qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: ya Aba Dhar, ya kai Abu Dharr, inni araka da'ifa, ina gani kana da rauni, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, kuma ina so gare ka abin da nake so ga kaina. La ta'muranna ala ithnaini, kada ka yadda ka zama jagora akan mutane guda biyu. Wala tawallayanna mala yatimin, kada ka karɓi dukiyar maraya ajiya, kada ka yadda karɓe ta. Wa inna ma nahahu an zalika, dalilin da isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wato Abizar wannan, lima ra'a min dhafihi, saboda rauninsa da igani. Muka ce rauni, malamai suna ta ƙoƙari su fahimci wani irin rauni ne, amma dai manzon Allah ya ce inni araka da'ifan. Awwa guda biyu ya gargade shi akai. Na farko jagoranci, kada ka yadda a mai da kai shugaba tsakanin mutum biyu. Na biyu kuma, kada ka karɓi nauyin amanar dukiyar maraya. Abu Zar, Allah ya kara masa yadda, mutum ne mai tsantseni da gudun duniya. Watakila a tsari na shugabanci ba dole ya iya haƙuri da mabiya ba, ko kuma zai iya zamowa a jagorancin mabiya su ga ya ƙuntata musu, kuma alhali ana so kai shugaba.
Ka sassauta wa mabiyanka wajen kula dukiyar maraya. Watakila ya zamo ya riƙe dukiyar ya ko marayan ma ba zai bawa ba saboda tsantseni. Ala kulli hal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga Abu Zar cewa kada ya yadda da waɗannan abubuwa guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shimfiɗa da cewa wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, abin da nake so kaina shi nake, shi yasa nake gaya maka haka. Kamar yana cewa da ni ne ma ba zan yadda ba, saboda kar ka yadda kai kuwa, saboda nauyin da yake kan wani al'amura guda biyu, abubuwa ne masu nauyi matuƙa: jagoranci, shugabanci, da kuma a amana na dukiyar maraya. Akwai sammatsi a cikin waɗannan. Kana ga zaka iya yi, amma yana da wahala. Kar ka je garin tamanin zaka iya kuma ka kasa, kuma ga nauyi ne mai yawa. Wa kana Muhammad ibn Wasi yabi himaran lahu. Muhammad dan Wasi wata rana ya kai wani jaki nasa kasuwa zai saida. Fa qala lahu rajul, sai wani zai saya ya ce atardahu li, yanzu ka yarje mun wannan jaki naka, zaka yarje mun shi? Ma'ana ka kawo jakin ne ba dan kana kyamatarsa ba, ba dan yana da aibi ba. Zaka yarda ni yanzu yadda kai kake riƙe da shi ka yarda mun shi in saya in amfana da shi? Fa kala sai ce da shi law radituhu ma lam abi'u, ai da wannan jaki nawa ina ganin ban yarda da shi ba, ba zan ka kasuwa in sayan maka ba, ba zan sayan maka abin da ni ban gamsu da shi ba. Inda yanzu zan saida to na yarda ne, shi yasa zan saida maka da shi, na yarda da shi ne shi yasa zan saida maka da shi. Wa inna ma nahu an zalika lima wa hadha isharatun minhu ila annahu la yarda li akhihi ma la yarda li nafsihi. Wannan yake nuna dalilin da yasa ya faɗa ma haka, da ni ba na son abin da ba zan so in ce sai da ɗan uwana ba, saboda ai in na sayi masa kenan ban so masa abin da nake so kaina ba, a'a san shi nake, shi yasa ni ma zan sai da shi, ba dan ba na son shi ba. Ba sai wani abu ya lalace ba ka je ka ce a dan yi masa yan dabaru sai ka kai kasuwa, saboda me? Baka damu kai dai ka sai da ai masa kwaskwarima. Ka kenan kai da ka kyamaci abin shine zaka so dan uwanka irin abin, irin wannan abin. Akwai matsala a imaninka in kai haka, cewa sai abu ya kai gayar da kai baka buƙata, kana ganin abin nan, sannan kuma zaka yi me? Zaka saida. To ba sayarwa ba, sadaka ma da kyauta, sadaka da kyauta. In zaka ba da riga ko zaka ba da hula ko zaka ba da wanne zaka bayar, wanda ka fi so ko na ƙarshen baya? A to haka ne kana da matsala. Hatta tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik, sai ka duba da ka fi so. In har kana so ka kyauta, in ba haka ba ka riƙe abinka, shi yafi maka zaman lafiya. Alamar cewa akwai matsala kenan. A ƙasa malam ya kawo wata kissa da Alhafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin littafin Fathul Bari. Shi Sheikh At-Turaqi, Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya fidda shi daga halin da yake ciki. Yana cewa wa a'jabu min dhalik, shi wancan da ya kawo jakinsa kasuwa zai saida, su wanda zai saya yake cewa ka yarda yanzu ni in mallaki wannan? Yace kamar ya na yarda ka mallaka, yanzu zan ka abin da bana so in sayan maka kai, haka kake tamani? To ba haka ba ne, da bana so na kyamace shi ai ba zan ka in saida ba. Ga abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ga ɗan uwansa abin da yake so. Ai ina so ne shi yasa na, ba dan na kyamace shi ba ne, wataƙila larura ce ba yadda na iya, ina son abina amma dai yasa wani abu dalili yasa in kawo kasuwa. Yace abin mamaki wanda yafi wannan shine abin da Jarir ibn Abdullah al-Bajali aka rawaito ya aikata. Jarir sahabi ne, ibn Abdullah al-Bajali, ko da ke ma ce wannan sahabi ne, sai dai masu hikima suna cewa tashabbahu in lam takunu mislahum, ku kwatanta, ko da ke ba za ku iya nasin ba amma dai ku kwatanta. In na kawo wannan kisar da malam ya kawo na karanta ya ce ha wannan sahabi ne ba irin mu ba ne. To amma in za mu kwatanta mu ma ai da kyau. Jarir dan Abdullah al-Bajali ya aika da yaransa kasuwa ya je ya siyo masa doki. Fa inna gulamu ishtara lahu farsan bi 300. Shikenan aka je aka siyo doki da dirhami 300.
Aka wa Jarir, da Jarir ya duba dokin nan da kyau, a ajabahu, ya ce kai, wannan dokin ya fi 300, ya fi 300. Wa kashi an yakuna gaban alba, ya ce kar ka je ka cuci wani mutum a hajarsa, ka je ka siyo kamun na aike ka kasuwa, ka je ka siyo min abin da zaka cuci wanda zaka yaudare shi ka siyo abu alhali farashin ya fi haka, ka je ka siyo da irin wannan farashin, ban yadda ba, kai ni inda ka siyo wannan abin nan dokin. Fa ba ilaihi, ya ce aka je wajen wanda isai da dokin, sai ya tambaye shi, Allah gafarta malam, wannan yaro na ne na aiko isa mun doki, nawa aka yi cinikin wannan dokin? Yace 300 muka yi na saida masa. Yace a'a, 300? Ai wannan dokin ya fi 300 kuwa, ai wannan dokin zai kai 800, saboda haka ga ciko na 500, ina ga kasuwa baka dai gane farashin ba ne, amma wannan doki ai sai ya cika masa 500, ya ce wannan doki ya fi 300. Wannan kamar ta tatsuniya. Mai sayan ne ba ya ga an yi abin ya yi arha da yawa, ya ce kai, wannan ko dai kuskure aka yi, wannan ya fi 300, 800 ne farashin wannan a daidai kasuwa, zuwa ga cikon 500 ɗinka. Ko dai baka gane kasuwa ba, ko kuma kana cikin kunci ne aka sayi abin ka saida a haka, amma wannan dokin ya fi 100. Saboda me? Hatta tuhibba li akhika, da kai zaka saida nawa kake son ka saida shi a kasuwa? To kuma sai ka dan uwanka bari ya kai abin nan da irin wannan farashi. Inda za mu riƙa so wa junanmu irin abin da muke so ga kanmu, ina ga da rayuwa ta yi mana daɗi, da rayuwa ta yi daɗi. A ce duk wani alheri ina so ka samu, duk wani sharri ina kyamata, kada Allah ya jarrabe ka da wani abin. Da mun ji daɗin rayuwa. Kuma wannan shine cikar imani, kaga cewa ɗan uwanka kana son masa alheri irin yadda kake son alheri ga kanka. Wa hadisu Anas alladhi natakallamu al'ana fihi, wannan hadisi na Anas da muke magana akan sa, inji malam, yadullu ala anna al-mu'mina yasurruhu ma yasurru akahu al-mu'min. Mummuni na gaskiya yana farin ciki da abin da ɗan uwansa ya samu na alkhairi. Wa yuridu li akhihi al-mu'min, kuma yana so ga ɗan uwansa mummuni ma yuridu li nafsihi min alkhairi, irin abin da yake so wa kansa na alkhairi. Wa hadha kulluhu innama ya'ti min kamali salamati sadri. Amma fa wannan yana faruwa ne irin wannan ya zamo kana so wa ɗan uwanka abin da kake so ga kanka na alkhairi, yana faruwa ne in an samu kamali salamati sadri, cikar wankewar ƙirji da zuciya. Zuciya ta zamo fes, kirjinka babu damuwa a ciki, an wanke shi minal gilli, daga gilli, wal ghishi da algus, wal hasad da hasada, babu su a cikin zuciyarka. To me damuwarka? Kaso ne Allah ya riga ya kasa, ba za a ɗebi naka a ƙara masa ba, ba za a rage daga na kowa, iya kasansa shi za. Da ka yarda da wannan ma da an zauna lafiya, ba ka da wata damuwa. In ya samu 1000, dama daga cikin rabansa ne, ba za ka ce ba dan me, a'a, in ka faɗa ma ka ɓata lokacin ka, rabansa ne, haka Allah ya rubuta masa. In baka samu ba kai, dama rabanka ne ba a rubuta ba. To me abin damuwa a ciki dan an ba mutum rabansa, kai kuma kana jiran naka rabon? Kuma mai raba wannan shine fa'alun lima yurid, haka yake kasa abinsa idda iso, yana bayarwa ne lokacin da ya ga dama. Kawai abin da zaka yi, ka koma gare shi ka nemi, ya Allah, ni ma rabona, ya Allah ka bani shi na alkhairi, shikenan. Lokacin ka in ya kai ma zaka samu. Me abin damuwa? To zuciya an ta zamo a wanke, to sai kaga an zauna lafiya. Yace fa innal hasada, domin ita hasada, yaktabi an yakraha alhasibu, shi mai hasada yana kyamata an yafuqahu adun fi khairin, wani ya wuce shi da a cikin alkhairi, baya so, ya fi so kullun shine a sama. Duk yayin da wani ya samu alheri sai ya ji haushi, aw yasawi fi, ko kuma ma ya zamo daidai da shi a cikin alkhairi. Wannan ita ce hasada ai. Wani ya samu rabo, kai ta jin haushi, dan me ya samu, ko dai ni ban samu, ko dan me zai samu i daidai da ni, dan me ba zai zama kullun ƙasa da ni ba, ya zo yana ce min yalla bai, haka nake so. Haka mai hasada yake. Li'annahu yuhibbu an yamtaza 'ala nasi, mai hasada yana so ya fice a cikin mutane, zamo shine sama, bi fadailihi, da falalolinsa, wa yanfarida biha anhu, ya keɓanta da wannan falala Da ɗaukakar. Shi yasa duk wanda ya samu alheri sai ya ji ba daɗi, saboda zai zo kusa da shi ko zai wuce shi. Wal imanu yaqtadi khilafa zalika, shi kuma imani yana hukunta akasin haka, yana hukunta akasin haka. Imani shine ba za ka ji wata damuwa a ranka ba. Dan me? Dan ka san me kasa wanne ikasa ya bashi kasansa, kai ma naka yana nan, in ba aka baka ba kuma haka ya ga dama, so baka da wata damuwa. Wa huwa an yashrikahu almu'minuna kulluhum fima atahu Allah min alkhair. Mai imani cikakke yana fata a ce mummune sun yi tarayya da shi a cikin alkhairi, min ghairi an yankusa alaihi minhu shay, ba tare da ya rage masa wani abu ba. Me zai rage ka dan dan uwanka ya samu alkhairi? Ba zai rage ka da komai ba. To saboda haka zuciyarka ba ta da wata damuwa, alamar imani na gaskiya kenan. Wa qad warada ma yadullu ala annahu la ya'tham man kariha an yafuqahu ahadun minan nasi fil jamali. Amma ba wai a cikin komai ba ne idan ka ji baka so a wuce ka za a zarge ka. Akwai abin da in ka baka so a wuce ka ma ba abu ne wanda yake wato rabo ne daga sama ba. A'a, kowa ana bashi matsayinsa a duniya, ko ba haka ba? Kuma mutane a duniya ɗabi'atan suna da ɗabi'a cewa wani yana so a wani ɓangare ya zamo wato abin nunawa a cikin mutane. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. In Allah ya baka wani rabo ta wata ni'ima, kuma ka so ka kiyaye ni'imar, ka zamo tsakanin mutane kana kiyaye irin wannan ni'ima ɗin, ba abin zargi ba ne. Kamar misali Allah ya yi ka kyakkyawa, misali kana so ya zamo ka yi fice a cikin mutane, cewa ba ka so wani ya fi ka ado, wannan ba abin zargi ba ne. Saboda ai daga abin da ka mallaka ne za ka yi wannan adon. Misali sai ka iya abin da za ka yi, tunda ai ba za ka iya yin abin da ya wuce ƙarfinka ba. In ka yi wannan shine za a zarge ka, a ce iya abin da kake samu kaza ne, kai kuma dole sai ka kai matsayin wani. To kaga wannan gasa ce a cikin abin da bayi da wata riba, ba riba a ciki. Ana so a yi gasa ne cikin abin da yake neman yarda Allah da lahira. Amma a duniya kana so kai ma ka sa kaya irin na wani, ka hau mota irin ta wani, wannan ɓata lokacin ka kake. Gasa ce wadda ba ta da riba. Amma idan gasa ne neman aikin alkhairi ne, shine Allah ya ce fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna. Amma dan Allah ya maka arziki kana so ka sa kaya masu kyau, kana so ka zo hau mota mai kyau, wannan ba abin zargi ba ne. Muddin ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka, ka kiyaye kuma hakkin da Allah ya dora maka. Malik ya cewa wa kad warada, ya zo a hadisi ma yadullu, abin da ke nuna cewa annahu la ya'sam, ba abin zargi ba ne, ba zai laifi ba, man kariha an yafuqahu ahadun minan nasi fil jamal, wanda baya so a wuce shi ado da kyau. Wa kharaja Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi, wal Hakim da Hakim fi sahihi, a sahihin sa, min hadisi Ibn Mas'ud, daga hadisin Abdullah dan Mas'ud. Kale ya ce ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa indahu Malik ibn Marara ar-Rahawi. Malik ibn Marara wani ne cikin sahabbai, Malik ibn Marara. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na tadda shi a wajen manzon Allah, fa adraktu wa huwa yaqulu, na tadda shi yana cewa da ma'aikin Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, qad qusima li min al-jamali ma tara, kaga dai yadda Allah yi ni da kyau, Allah ya mun halitta, fama uhibbu ahadan minan nasi faddalani bi shirakaini fama fawqaha, kuma gashi ina da son ado a raina, bana so in ga wani ya fi ni ado ko da da igiyar takalmi ne, ina so in ga na fi kowa ado. Alaysa zalika huwa albaghi, wannan ba zalunci ba ne? Yin hakan ba zalunci ba ne? In ji a raina ina so in fi kowa ado. Fa qala la, manzo Allah ya ce a'a, sallallahu alaihi wasallam, laysa zalika bil baghi, wannan ba zalunci ba ne. Walakin al baghi, al baghi zalunci, man batara aw qala safaha al haqq, azzalimi shine wanda ya tunkuɗe gaskiya, ya ƙi karɓar gaskiya, wa ghamata nasa, ya raina mutane, shine albaghi, azzalimi. Amma kawai dan kayi ado ka bi kowa kyan kaza kyan kaza, wannan in dai kana da halin da kai wannan kuma ai ya shafe ka ne, ba laifi ba ne kai ado. Fa nafa an takuna kara'atuhu, sai manzo Allah ya kore cewa shi yadda wannan sahabi Malik dan Marara yake so ya fi kowa ado, la'an yafuqahu ahadun Fil jamali baghyan aw kibran, cewa hakan ba girman kai ba ne, ba kuma baghi ba ne, ba zalunci ba ne. Wa fassara al-kibra, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fassara girman kai wal baghya da zalunci bi bataril haqqi, da tunkuɗe gaskiya, da ƙin karɓar gaskiya. Wa huwa takabburu alaihi, shine girman kai, a nuna maka gaskiya saboda kana ji ka isa ka ƙi karɓar gaskiya. Walimtina min qabulihi, ƙin karɓar gaskiya, kibaran dan girman kai, idan khalafa hawahu, in gaskiyar ta saba san zuciyarka, wannan shine abin zargi. Wa min huna, a nan ne qala ba'd salaf, wasu magabata suka ce at-tawadu, kankan da kai shine tawalu, an taqbala al-haqqa min kulli man jaa bihi, duk wanda ya gaya ma gaskiya zaka karɓe ta, ko ƙarami ko babba, wa in kana saghiran, ko ƙarami ne, in dai gaskiya ce ka gamsu za ka karɓe ta. Faman qabila al-haqqa mimman jaa bihi, wanda ya karɓi gaskiya a wajen wanda ya zo mar da gaskiya, sawa'an kana saghiran, ko yaro ne ƙarami, au kabiran, ko babba, wa sawa'an duk ɗaya ne, kana yuhibbuhu aw la yuhibbuhu, ko yana son gaskiyar ko kuma baya jin ta yi masa ɗaci dai, duk da haka zai karɓa, fa huwa mutawadhi, wannan shine mai tawalu, mai kankan da kai. Wa man aba, wanda ya ki qabul al-haqq, karɓar gaskiya, ta'azuman alai, yana ga yafi ƙarfin hakan, fa huwa mutakabbir, shine mai girman kai. Kenan girman kai ba a riga bace, ba a takalmi ba ne, ba a hula bace, a kin gaskiya ne. Kana ganin abin da ya dace ka ki yarda da shi, to wannan shine girman kai. Amma kawai dan ka cika ado a ce kai wane yana da girman kai, me yasa ya cika ado? To kawai dan ya ado, me abin girman kai ado? Allah ne ya bashi, ya hore masa abin da zai adan, saboda haka yayi ta yi, me abin zargi a ciki? Sai dai kawai in baya kiyaye haƙƙin Allah, ma'ana baya kiyaye abin da addini ya nuna masa na kyautatawa ma'abota haƙƙi a kansa. Ka gan shi kullum zai yi ɗinki na garari, duk sati sai ya sa sabuwar riga, amma an ka je gidansa, 'ya'yan shi da matan shi, in ka gansu wannan sai ka ce kamar ba wancan da nake gani wadda ya fi kowa ado ba. Kaga wannan ya zama shirme, ya tozartar da hakki ya na abin nan. Ko yana da iyaye mabukata, amma zai sai shadda ta 15,000, 25,000, 30,000, takalmi na 25,000, 27, 35 zai saka, amma iyayensa in ka gansu suna cikin haja da buƙata da faka. Wannan ai shirme ne. Ka bar hakki mafi nauyi kana can kana shirme. To kai me? Kawai dan a ce wani fa ya fito gare wani, har yanzu fa tana tafiya, harka tana kaiwa, to an faɗa shikenan sai ka zama kafi kowa, sai me? Ba da amfani. Amma ko za ka sa tsumma, in dai ka sauke nauyin da yake kanka, wannan kuma kaga kai ne mafifici cikin mutane. Wa gamtun nas, ma'ana gamtun nas huwa ihtikaruhum, raina mutane, wasdira'uhum, da kaskantar da su. Wa dhalika yahsul min an-nazari ila an-nafsi bi ayni al-kamal. Kuma abin da ake nufi da gamtun nas shine kai ka ji ka isa, kana kanka kana yana burge ka, shine al'ujubu kenan, jiji da kai, kana ganin kai kallon kanka kake da kamala, cewa kai fa ba magana ne. Wa ila ghairihi bi ainin naqs, amma ragowar mutane kana ganin su ba su isa ba. To wannan shine ghamtun nas, wannan shine abin zargi. Wa fil jumlati, ma la ya ce a jumlace, fa yanbaghi lil mu'min, ya dace ga mai imani, an yuhibba lil mu'minina ma yuhibbu li nafsihi, ya so ga yan uwansa masu imani mummunai abin da yake so ga kansa, wa yakraha lahum ma yakrahu li nafsihi, ya kyamata ya ki ga yan uwansa abin da yake ki ga kansa. Fa in ra'a fi akhihi almuslim naqsan fi dinihi, idan ga dan uwansa mummuni yana da tawaya addinin sa, ijtahada fi islahihi, damuwarsa shine yaya zai yi dan uwansa ya dawo kan hanya, saboda yana jin in shine aiko asara ce babba, sai ya ji bakin ciki, ya ji damuwa. In ya ga dan uwansa a kan gaba a cikin addini da rayuwa, sai ya ji daɗi, ya riƙa wa Allah godiya da ya ɗaukaka ‘yan uwansa masu imani. Wa yana alima almar'u anna Allah qad khassahu ala ghairi bi fadlin, idan kuma mutum ya ji cewa a ransa cewa Allah ya fifita shi da wata falala, yana jin shi yana da wata falalar da yake ganin ‘yan uwansa ba su da wannan falala din, yana ji a ransa cewa wannan falala shi Allah ya fifita shi da ita, fa akhbara bihi li maslaha diniya, sai yake faɗar wannan falala kawai saboda wata maslaha ta addini. Wa kana ikhbaruhu ala wajhi tahaddus bin ni'ami, kuma yana faɗar wannan falala ne saboda Ni'imar da Allah ya mushi yake faɗa, wanda Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa'addith, ba yana faɗa dan alfahari da jiji da kai ba ne. Wa yara nafsahu mukassiran fi shukri, yana ganin shi bai ma yi godiya ba a bisa ni'imar da aka yi masa, kana jaizan, wannan ya halatta, ba laifi, ba laifi. Dan ka faɗi wata ni'ima da Allah ya ma, ka ce alhamdulillah, mu ne wa Allah godiya, mu dai al'amura sai dai godiya ga hali da ake ciki na abin, amma mu alhamdulillah Allah ya sa kasuwa ba laifi, abubuwa dai sai godiya. Ba abin zargi ba ne, ba alfahari ba ne, ba wai raini ba ne, ba wai kana nuna wasu su kaza ba ne, a'a, tahaddusan ne bi ni'matillah. In dalili ya kama kuma munasaba dalili ya zo, ba za a zo ana kai kasuwa babu laifi ana dan abin nan, mutane ci kai mu kasuwan nan babu daɗi, ka ƙarya kai, kuma Allah yana ganin ka, kuma me kake ɓoyewa to da kace ka Allah ba Allah ya san sirrin ka ba? Kana Allah kake gaya wa cewa kasuwa ba da alhali masha Allah kasuwa ba laifi, kai dai tana dan garawa dan mutane suna cikin halin abin nan suna cewa kasuwa babu daɗi, yanayi kaza kaza. Kace to alhamdulillah haka dai Allah yake rubuta mu dai babu laifi, abin dai ba laifi, ba a ce ba za mu koka ga Allah ba, sai dai mu masa godiya. To me abin zargi a wannan? Da ka faɗi wannan sai shikenan sai ya zama wani abin damuwa, sai ka ɓoye kai ma ka ce wai mu ma wallahi kasuwan nan al'amari. To da ka ɓoye Allah bai gani ba, to me wani ne zai zo ya tambaye ka wani abu shi yasa kake ɓoyewa, ko baka so in wanka san cewa kana cikin ni'ima? Me a ciki in ka faɗa menene? Ba abin zargi ba ne, da haddusan ne bi ni'matillah, kuma ya ce wa amma bi ni'mati rabbika, ba abin zargi ba ne dan kai wannan ka faɗi wannan. Fakar kala ibn Mas'ud, hakika sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud ai ya ce, ya faɗa ya ce ma a'lamu ahadan a'lama bi kitabillahi minni, a yanzu dai ban san wanda ya fi ni sanin alqur'ani ba. Kaga ya faɗa ne saboda me? Haka Allah ya masa wannan nima, ya faɗa ba abin zargi ba ne. A yanzu dai qur'ani dai Allah ya ba mu fahimtarsa, babu wanda yake kamata a wajen fahimtar alqur'ani. Mune wa Allah godiya, ya faɗa ba abin zargi ba ne. Ga wannan sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, kaga yadda Allah ya yi ni da kyau da kamala, kuma ina son ado, yin hakan laifi ne? Ya ce a babu laifi a ciki, me abin laifi? Babu laifi a ciki. Wala yamna'u hadha, wannan baya hanawa an yuhibba lin-nasi an yusharikuhu fi ma khassa Allah bihi, cewa mutane su yi tarayya da shi cikin abin da Allah ya keɓance shi da shi. Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi kyan halitta da abin nan, ba zai sai zai so ya ce ina ma ƴan uwana su ma suna da irin wannan ni'ima din. Alama ce ta imani, cikar imani. Faqad qala Ibn Abbas, ai hakika Abdullahi ibn Abbas ya faɗa ya ce inni la amurru alal ayati min kitabillah. Masani ne da annabi ya masa addu'a sallallahu alaihi wasallama wajen sanin alqur'ani. Abdullahi ibn Abbas sai yake cewa ni wallahi nakan karanta aya ta alqur'ani, in zo kan wata aya in karanta, fa awaddu, sai in so a raina annan nasa kullahum ya'lamuna minha ma a'lamu, in ce ina ma a ce mutane irin yadda na fahimci wannan aya haka suka fahimta. Yana fatan a ce mutane suna da ilimi yadda Allah ya ba shi ba. Kaga wannan ai alheri ne, kai wa mutane fatan alheri. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama yana cewa wajidtu anna an-nasa ta'allamu hadha al-ilm, ya ce wallahi na so a ce mutane baki ɗaya su ma sun fita neman ilimi irin yadda Allah ya yi mana baiwa da fita neman ilimi. Ina fata a ce ina ma mutane sun samu ilimi irin yadda Allah ya mana baiwa da ilimi da kyautar ilimi. Walan yusab ilayya minhu shay, ko da a ce mu ba a jingina mana komai na karatu ba. Allah ya bashi ilimi kuma kowa ya faɗa dan an gani an sani. Ce amma ni ba wannan idame ni ba, fata na ina ma ce duk mutane su ma sun samu wannan baiwa ta ilimi, ko da ba a ambace mu a cikin mutane, to mu menene dama? Imam Shafi yake faɗan wannan, ko da ba a jingina mana komai ba, ba a ce mun iya ba ko mun sani, ai ba abin damuwa. Mu dai fatan mu kowa cikin al'umma ya zama yana da irin wannan ilimi da sani. Wa kana Utbatul Gulam, wani daga cikin magabata masu gudun duniya, ladan mai azumi. To shi Utba idan ya azumi sai ya duba wani mutum da bai azumi sai je ka kawo mana abin shan ruwa, kai ma Allah ya baka ladan mai azumi. Idza arada an yuftir, in ya zo shan ruwa, ya qulu li ba'd ikhwanihi almuttali'ina ala amali, amma wanda suke makusanta ne, an san ana tare, ba wani bako ba ne, Sai ya ce masa akhrij ilayya ma'an aw tamaratin, dan kamun ruwa ko dan dabino ƙwaya biyu ko uku, aftiru alaiha, nan buɗe baki, li yakuna laka misla ajri, Allah ya baka ladan mai azumi. Kaga ya so masa, shi bai yi ba, ka zo ka samu kai ma ladan. Ba ni ko da ɗan ruwa ne in kai baki na, ka samu ladan iftar as-sa'im, sai Allah ya baka lada. Saboda me? Yana so masa irin alherin da ya samu shi ma ya samu. Ma'ana dai hadisin yana nuna daga cikar imani mu ƙaunata ga junanmu na alkhairi abin da muke ƙaunata wa kanmu, mu ƙi ga junanmu dukkan shari da muke ƙi ga kanmu. Wannan kamala ce ta imani, wanda irinsa wannan ya samu tawaya a cikin imaninsa. Wannan shine musulunci, wannan shine musulunci. Wannan yana daga cikin abin da ake cewa mahasinul islam. Idan da za ka karanta musulunci da irin waɗannan hadisai da ka duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga musulunci ba abin da ya fi shi kyau a dukkan tsarin rayuwa. Ana so mutane su rayu cikin kwanciyar hankali da kyautatawa juna. Ba a so wani abu na damuwa ya shiga tsakanin mutane, wata gaba, wata hasada, wata ƙiyayya, wani ba, duk rayuwa ce mai daɗi. Kowa yana so wa ɗan uwansa alkhairi, kowa baya kyashi, baya jin haushin ɗan uwansa, saboda ya san cewa me abin jin haushi, to me abin damuwa game da kai. Allah ya buɗa maka, rabo ne naka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya albarka, mu Allah ya ba mu rabon mu. Kowa rabonsa ake abin nan, ba nawa aka ɗiba aka baka ba, na san wannan, na gamsu. So me zan damu da abin da aka ba, komin yawan shi naka ne dama, haka Allah ya rubuta ya aje ma. Ko cikin duniyar nan aka baka, me damuwa ta ne? Rabonka ne fa dama an rubuta, ni kuma nawa yana nan, ko da ɗan kaɗan ne, haka Allah ya ga dama mai ba da rabo, ya aje mun nawa kaɗan ya baka kai da yawa, me abin damuwa? In na ji haushi wa kenan, ina jin haushin rabon da aka yi a sama, me abin jin haushi a ciki? Kuma in na so maka alheri, me na ragu da shi? Ƙaruwa ma na yi. Duk yayin da mutum yake so wa ɗan uwansa alheri, yake masa fatan alheri, to abin alherin ne yake dawo masa. Wannan kuma ɗabi'atan ne haka abin yake. Duk mutumin da yake so mutane alheri, baya masa ƙyashi, za ga shi ma Allah ta'ala ya ba shi kwanciyar hankali da buɗi. Za a gan shi cikin ni'ima da kwanciyar hankali da samun walwala. Amma duk yayin da aka si ne yana jin haushin wani ya samu, yana jin haushin, to kullun damuwa, baya cikin jin daɗi. Abin zai backfire ne ya dawo kansa, shi bakin cikin akan zai kare. Kuma abin da Allah ya rubuta dole hakan dai zai kasance. To in kai ma ka so ma alheri ga yan uwanka ma ba alheri ba. Kuma wallahi duk yayin da na fahimci wani tsakaninsa da Allah yana so mu alheri, ya zan yi? Sai in ji ina son shi, saboda baya mun kyashi, baya damuwa da alheri na. Kuma wallahi a zahiri na ga alama baya da wata damuwa da ni. Za mu gaisa, yayi cikin raha, cikin abin nan, in ya ganni yana nuna min ƙauna. In alheri ya same ni zan ga alamar walwala da jin daɗi a fuskar cewa kai, Allah ya maka albarka, wallahi na taya kamar. Kuma da gaske wallahi zahiri ba wai abin nan yake ba, da gaske yake, ba alamar damuwa ga abin nan. Ba zan so shi ba? Sai ka ga na sai in ji wannan yana so na wallahi, sai kuma ka ga ina son shi ni ma, saboda duk wanda yake so na ya kaunace ka, za ka kaunace shi, ko ba haka ba? Amma in aka san haka ba, na ga na samu wata ni'ima, alamar abin nan, ya zan ji? Sai in ji ba daɗi, in ji wannan baya min fatan alheri, to me damuwarsa dan na samu abu kaza? Me na tare masa zai samu damuwa? Ban tare masa komai ba. Kuma wannan abin da yake so na ci gaba, shi ma in Allah ya kama nashi zai samu. Wannan nawa ne, rabo ne aka abin nan. Sai ga in aka san haka ne, sai ga rayuwa ba ta yi daɗi ba. Amma duk yayin da ga ɗan uwa yana haba haba da kai, yana so maka alkhairi, yana maka fatan alheri, sai ka ji kana ƙaunarsa, sai ga kowa an zauna lafiya, sai ga an zauna lafiya. الحديث الرابع عشر، حديث نقوم شاهدوا، عن عبد الله بن مسعود، daga Abdullahi da Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala yake cewa la yahillu damu mri'in muslim, jinin mutum musulmi baya halatta, illa bi ihda thalathin, sai a bisa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku: asayibu zani, bazawari wanda ya aikata zina, wal nafsu bin nafsi, da wanda ya kashe ran musulmi, wat tariku lidinihi, da wanda ya bar addininsa ya yi ridda, al-mufariqu lil jama'a, ya rabu da jama'a. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadha al-hadisu kharaja fi sahihaini. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi a cikin sahihaini. Min riwayat al-Amash, daga riwayar Amash, an Abdullah bin Murra, daga Abdullah dan Murra, an Masruq, daga Masruq, an Ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Wa fi riwaya li Muslim, amma akwai riwaya ta Muslim na wannan hadisi da yake cewa at-tariku li dinihi, sai ce at-tariku lil islam, wanda ya bar musulunci, badala qawlihi sallallahu alaihi wasallam li dinihi, a madadin faɗin li dinihi. Wa fi hadha al-ma'na ahadithu muta'addida. Wannan ma'anar wannan hadisi, bayanin da ya kunsa, akwai hadisi da dama da suke ɗauke da wannan ma'anar. Wal qatlu, kisa, bi kulli wahidatin min hadhihi al-khisal, da kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, muttafaqun alaihi bainal muslimin. Musulmi sun yi tarayya cewa ba saɓani tsakanin cewa duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku za a kashe shi, ba a yi saɓani ba, muttafaq in ji malam. Amma zina sayyib, na farko shine wanda ya taɓa aure ya yi zina. Fa ajma al muslimuna, musulmi sun yi ijma'i ala anna haddahu ar-rajm, cewa za a yi masa haddi na jefewa, rajamu, hatta ya mutu, har zuwa mutuwarsa. Wa kad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'izan wal ghamidiyya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an jefe Ma'izu da wata mata Ghamidiyya da suka aikata zina, manzo Allah ya sa aka jefe su. Wa kana fil Qur'ani allazi nusikha lafzuhu, ya zo a cikin Alqur'ani wanda aka goge lafazin, babu tilawarsa yanzu a Qur'ani, faɗin Allah ash-shaykhu wash-shaykhatu. Wato ash-shaykhu yana nufin dattijo wanda ya aure, wa shaykhatu dattijo ta yi aure, idza zana, ya in suka yi zina, farjumahuma, ku jefe su, albatta, baki ɗaya, ku jefe su jefewa, nakalan min Allah, uquba ce daga Allah, wallahu azizun hakim, hakika Allah aziz, mabuwayi ne, hakim, mai hikima. An taɓa karanta wannan lafazin amma aka shafe karatun. Nusikhat tilawa wal hukmu baqin, amma hukuncin yana nan, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar da hukuncin rajam ga waɗanda suka yi zina, amma tilawar babu ita, an shafe a cikin Alkur'ani. Dama an nasko irin iri nawa ne? Nasko, shafe hukunci a Qur'ani, iri nawa ne? Iri uku ne. Wanne da wanne? Nasko irin wannan misali, nasko tilawa wal hukmu baqin, ko wa baqa al hukm, a shafe tilawar, hukuncin yana nan, ko kuma a shafa tilawa, nas al hukm wa tilawa ma'an, a shafe tilawa, a shafa hukuncin, aw baka'u tilawa wa nas al hukm, a shafe hukuncin amma tilawar ana karanta ta. Ko iyakarta kenan, Malam Hamza, ko dai karatu ya kwanta dama?
Ko a shafe, malam, kuma a kawo ta makamancin.
Ko a shafe ta baki ɗaya a kawo ma nansakh min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha, a ɗauke kuɗin gurungum a kawo wata a madadinta. Na ya ce huɗu kenan, amma zan so misalin wannan da ka faɗa. Allah ya gafarta malam, da ka ba misali. Eh, to ba laifi, ayi muraja'a, ayi bita daga baya. Malik ke cewa game da wannan hukuncin zina kenan, ya ce babu saɓani, ko dama ya tabbata a Qur'ani da aka yi nasakh at-tilawa, amma hukunci yana na har manzo Allah ya aiwatar da hukuncin sallallahu alaihi wasallam. Amma nafsu bin nafsi, nabi shine rai da aka kashe, wani ya kashe rai. Fa ma'anahu, abin da ake nufi, annal mukallafa, mukallafi, al mukallafu ko shine al balighu al muslimu al balighu al aqil, ko shine mukallafi, musulmi baligi aqili. Idza qatala nafsan bighairi haqq, idan ya kashe wani rai ba tare da hakki ba, amdan, da gangan. Abu nawa aka ambata? Na farko ya zanto mukallafi, na biyu iza qatala nafsan bighairi haqq, ya kashe rai ba tare da hakki ba, na uku amdan, da gangan. Fa innahu yuqtalu biha, za a kashe shi a madadin ran da ya kashe. Wa qad dalla alqur'anu ala zalika, alqur'ani ya nuna haka, faɗin Allah ta'ala, bi qawli ta'ala, wa katabna alaihim fiha, mun wajabta musu a cikin attaura su banu Isra'ila, annan nafsa bin nafsi, cewa rai da ya kashe rai shi ma a kashe shi.
Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku qisasi, ramuwa dangane da kisa. An aka kashe muku mutum, to an ba da dama in dai wanda ya kisa mukallafi ne, sannan kuma ya kashe rai ba tare da hakki ba da gangan, to za a yi kisasi, shine ramuwa. Al-hurru bil hurr, da in ya kashe da a kashe shi, wal abdu bil abd, bawa in ya kashe bawa a kashe shi, wal unsa bil unsa, mace in ta kashe mace a kashe ta. Wannan nabi kenan. Wa amma tariku li dinihi, amma wanda ya bar addinin sa, al mufariqu lil jama'a, wanda ya kaurace wa jama'a, fal muradu bihi, abin da ake nufi, man taraka al islam wartadda anhu, wanda ya bar musulunci ya yi ridda, wa faraka jama'atul muslimin, ya fita daga cikin al'ummar musulmi, jama'ar musulmi. Wa yana mastasnahu ma'a man yahillu damuhu min ahli ash-shahadataini, dalilin da yasa aka ware wannan aka ce jininsa ya halatta shine bi itibari ma kana alai qabla ridda, da kafin yayi ridda yana cikin masu cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya warware wannan kalmar ta shahada, ya warware ta. Wa hukumul islam lazimun lahu ba'daha, tunda yana musulunci to har yanzu hukuncin musulunci yana kansa, yana kansa bai itibari ma kana alaihi qabla ar-ridda. Domin ai dama duk wanda ya bar musulunci ya ridda hukuncin sa kisa ne. Saboda haka tunda ya bar musulunci kuwa to hukuncin yana nan a kansa. Walihaza, dan haka ne ma in yayi ridda ba yana riddan za a kashe shi ba, fa innahu yustatabu, sai an ce ya tuba, wa yutlabu minhu al-auda ila al-islam, ya dawo kan abin da ibari na musulunci. Wa aidan kuma dai faqad yatruku dinahu wa yufariqu al-jama'a wa huwa muqirrun bi shahadatayn, zai iya barin addini ya bar jama'a alhali a harshensa yana cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, amma ya riga ya bar addini ya bar jama'a. Kamar yaya? Wa yadda islam, yana ma da'awar shi musulmi ne, amma kuma ya bar musulunci, ya fara ka jama'a, ya bar jama'a. Ta yaya? Kama idza jahada shay'an min arkanil islam, ya ce ya yarda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, amma sallah ba gaske bace, ba ita a musulunci kuma ba zai yi ta ba. Kaga yayi me? Ya warware musulunci. Aw sabba Allah wa rasulahu, ko ya aibanta Allah ko ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa in da baki yana cewa shi musulmi ne, ai kaga ya riga yayi me? Yayi ridda, ya warware, ya warware. Aw kafara bi ba'd al malaika, ko ce wannan mala'iku da ake faɗa duk wannan kawai magana ce ta tatsuniya, babu su. Aw annabi ne, ko ce kawai ana magana wasu annaba, babu wani annabi kawai in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya kafirce wa ragowar annabawan Allah. Aw al kutub al mazkura fil Qur'an, ko ya ce babu wata at-taura, kawai da Allah magana ake, babu wata abin Linjila, babu kaza. Kaga ya ƙaryata abin da Allah ya tabbatar. Mal ilmi bi zalika, alhali ya san Qur'ani ya tabbatar da wannan. Wa kadhalika, haka nan ko da yana cewa shi musulmi ne, law ista'ana bil mushafi, da ya ɗauki Qur'ani ya keta Qur'ani, yayi jefa da alqur'ani, yayi wulaƙanta alqur'ani, ai ya bar musulunci. Wa alqahu fil kazurati, ya jefa Qur'ani a cikin juji, ai ya bar musulunci. Ko da yana cewa shi musulmi ne a baki, amma yin aikin nan yayi me? Ya fidda shi daga musulunci, ya yi ridda. Sai an yi me? Sai an tsaye da shi ya tuba daga abin da ya aikata. In bai haka ba kuma to za a fille wuyarsa. Aw jahada ma yu'lamu min ad-din bi darurati, ko ya ce ya musanta abin da yake sananne a cikin addini, kas salati, kamar sallah, ya ce babu wata sallah, ba wata sallah kawai. In mutum ya ce la ilaha illa Muhammadur rasulullah shikenan kawai, ba wata sallah. Wa ma shi ba zalika mimma yukhrij min ad-din, da irin waɗannan abubuwan da ke sa mutum ya yi ridda. Kenan ridda ba iya kawai mutum ya ce ya daina musulunci ba ne, a'a, akwai ayyukan da in yayi daidai suke da cewa ya daina musulunci, domin ai ya wulaƙanta asalin musulunci, shi ma ridda ce. Saboda haka shi ma ɗin a nan ya yi me? Ya bar musulunci. Taraka addina wa farakal jama'a, ya bar addini ya fita daga jama'a. Yustatabu, za a nemi ya tuba ko kuma a yi azartar da hukuncin haddi a kansa. Wala farka fi hada bayna ar-rajul wal mar'ati inda akthar al-ulama. Mafi yawan malamai suka ce wannan hadisi hukuncinsa yana kan maza yana kan mata, ba wani bambanci. Idan Mace ta yi ridda za a kashe ta ita ma yadda in namiji ya ridda, in an ce ya tuba ya ki tuba, ita ma an ce ta tuba ta ki tuba, aka ba su limit na kwana 3 suka ƙi, to za a zartar da hukuncin haddi a kansu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, at-tariku lidini al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar addini ya bar jama'a, ya dullu yana nunawa ala annahu law taba, da za a ba shi dama a gargaɗe shi a yi masa nasiha ya tuba, sai ya tuba, wa raja ila al-islami, ya dawo musulunci, lam yuqtal, ba za a kashe shi ba, li'annahu laysa bitarikin lidinihi ba'da ruju'i, bai bar addini ba inda ya dawo din, tunda ya dawo cikin iyakokin addini shikenan ya zama musulmi, ya zama musulmi, sai a ƙyale shi, sai a ƙyale shi. Wala mufarakan lil jama'a, kuma ya dawo cikin jama'a, sabanin da ya bar jama'a, tunda in ya bar musulunci ya fita daga cikin al'ummar musulmi. To wannan hadisi yana bayani game da waɗannan abubuwa guda uku waɗanda su suke halatta jinin ainihin wato musulmi. Shi yasa yake cewa la yahillu damu mri'in muslim, kuma a ciki ya ambaci at-tariku li dinihi, ya ce bi itibari ma kana alaihi, saboda ai shi musulmi ne kafin ya ce ya bari, kuma ana yi masa hukuncin ya dawo, tunda har yanzu ana yi masa gargaɗi, kuma hukuncin musulunci za a zarta a shi yasa ya ce ya ambace da mai da musulmi. La yahillu damu mri'in muslim, jinin mutum musulmi baya halatta sai ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. To banda wannan fa, me ke halatta jinin mutum musulmi? Jinin mutum musulmi ma'asumi ne, tsararre ne, kararre ne, bai halatta a taba shi ba, bai halatta a zubar da jini na musulmi ba, haramun ne, in dai ba da waɗannan dalilai da aka ambata ba wanda shari'a ta ba da dama. To sai hadisi na gaba ya ce al-hadisul khamis ashar, hadisi na 15, ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyakul khairan aw liyasmut, to ya faɗa alheri ko yayi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim jarahu, ya girmama makocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, ya girmama bakonsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyaf'al kaza wa kaza, ya aikata kaza da kaza. Ya dullu, yana nuni ala anna hadhihi al-khisal, waɗannan abin da aka ambata, min khisalil iman, ayyuka ne na imani, ayyuka ne na me? Imani. Faɗa alheri alama ce ta me? Imani. Harshenka kullum ya zanto alheri yake faɗa, alama ce ta me? Imani. Aka san haka kuma alama ce ta tawayar, kana buɗe baki ashar za ka yi ko ka faɗi mummunar magana, ana tsoron harshenka, alama akwai tawayar imani. Girmama maƙoci alama ce ta me? Ta imani. Domin sai mai imani ne yake ganin girman maƙocinsa, yake kaffa kaffa, ba ya so ya ɓata maƙocinsa, yana kyautata maƙocinsa, alama ce ta me? Imani. Girmama baƙo, maraba da shi, karɓar shi, yin haba-haba da shi, yi masa hidima, alama ce ta me? Imani. Akasin haka kuma alama ce ta tawayar imani. Kana ganin baƙo sai ga fuskarka ta canja, kana yaƙe, wannan akwai matsala, akwai matsala, alama ce cewa kana da matsala a cikin imanin. Mu addininmu na musulunci ayyun ya nuna mana ƙaunar ƴan uwa. Yanzu ba yanzu muka karanta ba ƙaunata ɗan uwanka abin da ke ƙaunar ga kanka ko? To yanzu kai a rayuwarka baka jin zaka tashi ka je wani waje wata rana? Ɗabi'ar ɗan adam ba wani dalili ba zai sa ka yi bulaguro ba? To me kake so ka yi in ka je garin da zaka sauka a yi ma? A kai a karin maka, a karɓe ka, a yi maka duk abin da ya kamata a yi wa baƙo, na baka mafaka, baka masauki, kyautata maka, ka ji kamar kana gida. To kai ba za ka yi wa ɗan uwanka musulmi? Ba ka so?
Wato akwai matsala tare da kai, akwai matsala tare da kai. Alamar cikar imani shine in baƙo ya zo ka kyautata masa. Kuma wannan tarbiyya ce ta musulunci, tarbiyya ce ta musulunci. Saɓanin yanzu tarbiyya ce karanci, za ga mutane ba sa son baƙo, ba a son baƙo yanzu. Duk da cewa kuma baƙon da ƙa'ida musulunci bai bar abin haka ba ƙaidi ba, ya yi masa iyaka. An baka nauyin kulawa da baƙo, amma zuwa wani adadi na abin da ba zai zamo kuma ya kai ka zuwa ga ƙunci ba, domin Allah ta'ala bai sanya kunci a cikin addini ba. To alamar girmama makoci, girmama bako, faɗa alheri alama ce ta imani. Insha Allah ta'ala za mu karanta shirin wannan hadisi a darasi na gaba, saboda lokaci. Allah ya amfane mu da abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya yi mana afuwa bisa kurakuranmu. Muna tawassuli, muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sabobin Allah maɗaukaka, ya Ubangiji ka ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka yaye mana dukkan musiba da damuwa. Wannan hali da ake ciki na kunci da firgici da damuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka yalwata mana cikin arzikinmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Marasa lafiya Allah ta'ala ka ba su lafiya. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.